Domin samun shi ne na gaba, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode da kallon tashar Alahus.
Tambayan ki nake, me ke faruwa a cikin gidan nan? Ko Mansur ya hana ki faɗan halin da ake ciki?
Allah dai wataran jahilci, in dai aka ce ma mutum jahili ne, sai dai addu'a.
Kar ki ƙara zuwa gidana, kar ki ƙara kira na a waya. Na gama da ke.
Lantana! Ke Lantana! Ke Lantana, ba kya ji ne ana? Alhaji, Alhaji! Ka tashi, ka tashi Alhaji, ka tashi. Ka taso na ce ka tashi, gari ya waye ma kana ta faman kwance har yanzu.
Haba Hajiya. Wannan wani irin abu ne, lafiya?
Ka taso. Lantana ba ta gidan nan.
Kamar yaran tana ba ta gidan nan. Wannan wace irin magana ce?
Yanzu fa na fito daga cikin ɗakin ba ta nan, an sace ta. Kuma dama ni fa jiya da daddare na ji motsi a cikin gidan nan. Shiru na yi saboda ina jin tsoro.
An sace ta? A'a. Hajiya. To ina yarinyar nan za ta je kuwa?
Shine maganar da nake maka Alhaji, ba inda ban duba ba.
A'a. Amma Hajiya, kin duba ko ina da ko ina Lantana ba ta nan.
Alhaji, ba inda ban duba ba. Har tsakar gida fa na je, duk ɗakunan gidan nan ba inda ban duba ba, amma ban ganta ba.
Kin duba boys quarters?
Boys quarters? Alhaji, wurin fa a rufe yake.
Abin da ya kamata a yi, ni na san Lantana. To amma kuma yarinyar nan ai ba a musguna mata a gidan nan. Eh? Hajiya, dan Allah dan Annabi, idan akwai abin da kika yi wa yarinyar nan, ki fito ki gaya min gaskiya.
Haba Alhaji. Wallahi ba abin da ne mata. Me zan ma Lantana saboda Allah a cikin gidan nan?
Allah kaɗai ya san halin da yarinyar nan take ciki. Amma ni yanzu abin da zan yi, ban ga ta zama ba. Zan je in ba da report a police station, kuma zan duba asibiti asibiti ko Allah zai sa an ganta. Amma da wani lauje cikin naɗi Allah zai bayyana. Bijaya Rasulullah.
Hello? Hajiya Jamila. Kuna nan lafiya? Eh, lafiya kalau. Me kika ce? Ban gane ba. Lantana ta bata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai. Babban magana. To ai na riga na karɓi kuɗin Alhaji Buba Falalu. Ba zan mai da kuɗin nan ba. Taɓi, amma wannan yarinya ta janyo mana ruwa.
Ya jikin nata?
Da sauƙi.
Mardiya ta shigo?
Eh, ta shigo, ta tafi wajen aiki.
Mustapha fa ban ga motsinsa cikin gidan ba.
Mustapha Uncle Saminu ya tafi kai shi Islamiyya.
Ok. Ga wannan. Magungunan ta ne. Su ma za ki auna shi kamar yadda na nuna miki na jiyan nan. Haka za ki auna da Allah ki bata. Kin ji ko? Hajiya, kin ji halin da muke ciki tare da Mardiya.
Ikon Allah. To ni na rasa gane muku wannan lamari, Shehu. Ita Mardiya idan ta zo ga abin da za ta ci. Kai ma idan ka zo ga abin da za ka ci. To wa me yake samun wannan gidan naku ne me kuke so a yi ne akan wannan gida, me yake faruwa?
Hajiya, ni fa gaskiyar lamarin nan nake gaya miki. Mardiya ba ta da lokaci na kwata-kwata. Ba ta da lokacin 'ya'yanta. Ba ta da lokacin gidan nan. Mardiya ba abin da ta sa a gaba sai dai aikinta ba. Shine a gabanta.
To ya kake so a yi? Barin aikin za ta yi ta zauna a gida?
Ba wa maganar ta bar aiki ba ne, Hajiya.
To.
Kin ga yanzu Walida ba ta da lafiya. Ta ɗauki ko da hutu ne ko da sati 2 ne. Ta zo ta zauna da ita, ta kula da ita.
Kaka dakata, Shehu. Dakata. Ashe da gaske Marliya abin da ta faɗa gaskiya ne. Kana da mita.
Haka ta ce Mardiya?
Ƙwarai da gaske. Gashi ni kuma kayi a gaba. Kana so ta bar aiki ta zo ta zauna maka? Ta yi maka hutu? Har sati 2? Yanzu Shehu, saboda Allah da Annabi, kai fa ka san magana nan yadda take. Magana aikin nan ka san fa yadda ike. Yanzu aiki ya riga ya dawo, kun dawo duka harka ne na 'yan boko. Waye yake zaune haka kawai? Kawai dan jin daɗi dan dai ta zauna ta kula da ku? Shikenan sai ta zauna ta bar aikin ta har sati 2 tana zaune tana kula da kai da 'ya'ya. Ina ita wannan mai aikin?
Hajiya, mari nawa take da har za ta kula da yaran nan? Ita kanta bata mallaki hankalinta ba.
Shi Saminu me yake yi shi kuma ba Saminu a gidan?
Haka ne Hajiya, amma akwai wani abin da sai uwa.
Allah sarki, to ba zai yiwu ba, Shehu. Na ce ba zai yiwu ba. Ka ji ko? Harka ce ta harka aiki yanzu. Kowa yana yi yana nema yana taimakawa kansa. Kuma Marliya aikin da take yana taimakon ka kai ma kanka. Tunda tana kula da kai tana kula da 'ya'yanka. Saboda waɗansu abubuwa da yawa idan baka kawo ba kafin ta tambaye ka za ta yi da kuɗinta. Idan ba ta aikin da me za ta yi? Yi? Shi kuma wannan yaron na 'ya'yanta, 'ya'yan naka da take ɗaukar nauyinsu fa, makaranta, karatunsu da komai nasu waye yake ɗaukar nauyin?
A'a Hajiya, ni nake biyan kuɗin makaranta. Sai dai ɗan wani lokacin ne dai takan biya, amma gaskiya ni nake ɗaukar nauyin yarana.
To amma dai takan biyan wani lokacin ko?
Tana ɗan yi.
To na ji tana ɗan yi, amma dai tana yin dai ko? Idan ba ta yi aikin ba da me za ta ɗan yi ɗin? Kafin ka kawo a wannan lokacin. Kuma ɗan bani bani kunji kunji bani taro bani sisi bani kwabo bani wane ne wane ne duk ba ita take yi ba? In sabulu ya ƙare, omo ya ƙare, abin komai ya ƙare ba ita take taimakawa take yi ba? Kuma sai ta zo ta tsuguna kai ma ta tsuguna ka sa mata ido? Ba zai yiwu ba.
Haka ne Hajiya, amma ni ba cewa ne wai ta bar aikin gabaki ɗaya ba.
In tambaye ka ma tukunna. Shin kamfaninka ne? A kamfaninka take aiki ko? To tunda ko ba a kamfaninka take aiki ba, yau inda a kamfaninka take aiki sai ka bata hutu. Ruwanka ne wannan.
Shikenan Hajiya. Insha Allahu daga yau ba zan kuma yin wannan maganar ba.
Ya bi fi maka sauƙi. Aiki ko za ta yi dan ita kaɗai ce ‘yata ne wahalar ta yi makaranta saboda ta yi aiki.
Zan koma Hajiya.
To madalla, ka gaida gida.
Na gode.
Allah ya kiyaye.
Yan kwana biyu.
Yawwa madalla.
Yawwa.
Ha?
Ni fa abin na ban mamaki. Ya zai a ce Lantana ta bi saurayi? Ban taɓa ganin Lantana da wani saurayi ba, bari har in tunanin wai ta bi shi. Kawai sai dai in akwai wani abin haka a ƙasa kuma.
To. To. A. Kin ga bakar mutsiyaciya. Saboda gulma kai Latu kin yi asara. Saboda zabar sai gumi. Gaba ɗaya za ta zubar min da ruwa a kafet.
Hajiya, haƙuri zaki.
Ta sa shi wari.
Ba kya ganin tuntuɓe ta ta faɗi? Ai ba da gangan ta faɗi ba. Yau sannu.
Ya wajen Lantana?
Tana lafiya.
Dai na kallo na. Maki. Kin gani ko? Da abin da muke kunnen ta rana. Tsabar gulma ne da ita gaya miki da munafurci.
Kai wallahi ka fiye naci. Na gaya ma Walida ce ba ta da lafiya, amma ka bari in na fito zan kira ka.
Mari, da wa kike waya? Na ce miki da wa kike waya? Ok. Zubairu ko? Har yanzu biki rabu da Zubairu nan ba? Wai ke me yasa ba kya jin magana ne? Mari, me yasa ba kya jin magana?
Ka ga dan Allah, ka yi magana ƙasa ƙasa, kar ka tashi Walida daga bacci.
Walida. Na ruwan da wata walida. Mari, wai me yasa ba za ki tsaya ga mutum ɗaya ba? Na ga miki daina kula samarin banza irin su Zubairu. Mari, kin san ina son ki.
Na ce ma ka yi magana ƙasa ƙasa kar ka tashi Walida ko?
Mari, Mari. Wai me haka ne? Hmm? Wai me haka ne? Hmm? Haba Mari, bai kamata ki ringa min haka ba.
Ni gaba ɗaya a gidan nan ka bi ka takura man, duk inda na yi kana bi na.
Ke kin san son ki nake, kin san ina son ki Mari. Me yasa kike min haka?
Kuma dan kana sona duk inda na yi sai ka dinga bi na. La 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 kamare ni, Allah ya isa na.
Ya haƙuri Mari, ke kin san ba a sare na ba. Ki yi haƙuri dan Allah kin ji.
Lantana.
Talatuwa, lafiya mu gudu ko mu tsaya?
A inna na ci makaranta ne fa a Kano, an ɗauke ni GCC Dala.
Wannan ɗin me take nufi ita kuma? Me take nufi wannan?
Inna takardar ce.
Ba za ki je ki karatun ba. Aikin banza aikin wofi. Aure to zan yi miki ba inda za ki je wani birni karatu, aure zan miki da Sani ɗan gidan mai kosai.
Inna baba ne fa ya ce in je wajen shedimasta in karɓo.
Kike ban wuri. In ba ki da aikin yi ni ina da aiki. Dalla ku rabu da ni ku bani wuri. Da ke da baban naki ai duk kwakwalwar kifi ce da ku. Da halin ku ɗaya. Za ki wuce ki ban wuri ko ba za ki kauce ki ban wuri?
Domin samun shi ne na gaba, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode da kallon tashar Alahus.